Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yawan masu kallon mu, idan ba a manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci muna bayani ne akan cewa kullum addinin musulunci yana ƙoƙarin ya raba ka ne da wa'inda ba su bautan Allah, ya raba musulmi da kafiri, kada su kama ta kayayyakin sawa, kada su kama a ɗabi'u, kada su kama a wurin ibadu da sauran al'amura. Saboda kamar yadda Allah ya ce lakum dinukum waliyadin, ga addinin musulunci da Allah tabaraka ta'ala yake so yayi umarni da shi, ga kuma addinin kafirai wanda Allah tabaraka ta'ala baya so kuma yayi hani game da shi. Saboda haka kullum Allah tabaraka ta'ala baya son musulmi ya rinka bin wato wurare ko kuma hanyoyin kafirai waɗanda ba sa bautata wa Allah. Allah tabaraka ta'ala kullum yana jan mana kuni, yana cewa ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan, ya tattabi'u al-yahuda wan nasara, la tattakhidhu, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya ayyuhalladhina amanu, ya ku masu imani, inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ku masu imani, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da nasara wato auliya masoya, ba'dhum awliya'u ba'd, su yahudu da nasara sashin su su ne masoya sashi. Man yatawallahum minkum, kaga duk wanda ya riƙe su masoya daga cikin ku, fa innahu minhum, to tare suke kuma tare Allah zai tashe su. Saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare ne da wanda yake so a duniya da lahira. Saboda haka kullum addini yana ƙoƙarin ya raba kada wa'inda ba sa bautan Allah, ya raba, ya hana ka irin al'adunsu gaba ɗaya. Hatta a masallaci wurin ibada aka ce kada mu kama da su. Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ya zo Madina ya tarar da Yahudawa suna azumin 10 ga watan Ashura, saboda ranar ne Allah tabaraka ta'ala ya tseratar da Annabi Musa ya kuma hallaka Fir'aun. A wannan ranar suna yin azumi domin su gode wa Allah tabaraka ta'ala akan ni'iman da ya yi musu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce nahnu aula bi Musa minhum, mun fi su cancanta da Annabi Musa saboda su sun karyata wasu daga cikin annabawan Allah, mu kuma la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah, duk muna yin imani da su. Kafirce ma annabi ɗaya cikin annabawan Allah kafirce ma sauran ne gaba ɗayansu, saboda duk saƙonsu ɗaya, kuma wanda ya aiko su wato Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya aiko su. Saboda haka kafirce ma ɗaya kafirce musu ne gaba ɗaya, kuma kafirce ma wanda ya aiko su ne Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa a Qur'ani zaka ji an ce kadzabat samudul mursalin, kadzabat adul mursalin, kadzabat qaumu nuhin mursalin, dukansu kadzaba ashabul aikatil mursalin. Sai ka ji an ce mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni, ba a ce sun ƙaryata annabin Allah annabi Nuhu ba. Adawa mutanen annabi Hudu sun ƙaryata manzanni, ba a ce sun ƙaryata annabi Hudu ba kawai. Samuda mutanen annabi Saleh, sai ka ji an ce kadzabat samudul mursalin, sun ƙaryata manzanni. Idan kuma sai ka ga annabin su kawai suka ƙaryata. Mutanen annabi Shu'aib sai ka ji an ce kadzaba ashabul aikatil mursalin. Mutanen annabi Nuhu ashabul aika sun ƙaryata manzanni, kuma annabin su kaɗai suka ƙaryata. Sai malamai suka ce Allah yana mana ishara ne, yana nuna mana cewa kafirce ma annabi ɗaya, ko da ka yi imani da sauran annabawan to ba ka yi imani da su ba, ka kafirce musu, saboda kowannensu yana umarni a bi annabin da zai zo a bayan shi. Kowane manzanni ya zo zai gaya musu duk annabin da ya zo a bayan shi a yi imani da shi. Saboda haka kafirce ma ƙwaya ɗaya kafirce ma sauran ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ce mun fi su cancanta da Annabi Musa, saboda mu mun yi imani da duka annabawan Allah. Ana nan Annabi alaihi salatu wasallam yana azumin watan 10 ga watan ranar 10 ga watan Muharram, sai ya dawo ya ce la in baqitu ila qabil, idan dai Allah tabaraka ta'ala ya bar ni zuwa shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a wal ashir, Zan yi azumin 9 da 10. Me yasa? Saboda ya saba ma Yahudu da suke wannan. Ko a wurin ibada Annabi alaihi wasallam bai son yi kama da su. So saboda haka yana son ya saba musu. Sai ce to ni zan jona da 10, in yi 10, in yi 9, in yi 10. In ne 9 ne 10, kaga an saba. An yi ibada, su ma suna irin wannan ibadan, amma mun saba musu saboda ba a son ka yi kama da su kwata-kwata. Saboda haka ƙawata masallaci, ƙawatawa wanda ya wuce wato ɗabi'a, kwaikwayon Yahudu ne da Nasara, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so, ya yi umarni cewa mu fita harkan su, su ma su fita harkan mu. Addinin mu ba ɗaya ba ne, hanyar mu ma ba ɗaya ba ce. Saboda haka ƙawata masallaci da yin masallaci kwalliya da ya wuce ɗabi'a kwaikwayon su ne kuma yin kama da su ne da aka hana mu. Abu na uku da ya kamata mu lura da shi game da ƙawata masallaci shine ita sallah an yi maka umarni da ka halarto da zuciyarka zuwa cikin sallan. Kada ka yi karbata sallah kana tunanin tunani, kana tunanin wancan, kana tunanin wancan, kana tunanin wancan. Babban abin da ake so a cikin sallah shine khushu'i. Khushu'i da sallah kaman kai ne da gangan jiki. Ita sallah a matsayin gangan jiki take, khushu'i kuma a sallah yana matsayin kai ne. Idan aka samu gangan jiki an sare mishi kai, kaga wannan gangan jikin ya zama banza, bai da amfani. Haka sallan da ba khushu'i a ciki babban abu ne. Kuma yin ma masallaci irin wannan fente-fenten da irin wa'innan zane-zanen da kafa irin wa'innan gama-gaman hotuna a masallatai yana sanya mutum wa'innan abubuwan su ɗebe zuciyar shi daga khushu'i. Idan wa'innan abubuwan suka ɗebe zuciyar mutum daga khushu'i kuwa, kaga yayi asaran sallan shi. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yayi sallah da wata riga wanda tana da zane-zane masu ban sha'awa. Tana da zane-zane masu ban sha'awa. Yana sallah mai sallan, Annabi alaihi salatu wassalam ya cire rigan. Ya cire rigan, ya ce ma Aisha radiyallahu anha, riƙe wannan rigan, ba ni wata rigan, innaha alhatni an salati. Ki bani wata rigan in sa in cire wannan, saboda wannan rigan ba ta da amfani, ta shagaltar da ni, ina kallon zane-zanenta da rubutunta, na manta da sallana. A wata riwaya ya ce kuntu anzuru ila alamiha wa ana fi sala fa akhafu an taftinani. Na kasance ina kallon alamiha, wato kwalliyan wannan rigan, ina kallon kwalliyan da ke jikinta, ina kallon adon da aka yi ma rigan. Kallon da nake yin ma adon rigan sai ina jin tsoron kada ta mantar da ni sallana, ta shagaltar da ni, wannan kallon ya sa in shagalta in ta kallon aikin da aka yi mata in bar sallata. Saboda haka ki aje rigan nan, bana son ta, ki kawo mun rigan da zan sa wanda ba za ta fitine ni ba. Al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Saboda haka ƙawata masallaci yana jan hankalin mutum, ya sanya ya ja zuciyan shi ya bar tunanin sallah ya koma tunanin wannan ƙawan da kwalliyan da aka yi. Saboda haka wannan ba shi da kyau. Kuma idan mutane suka shagalta da haka, suka ba wannan abin mahimmanci, alama ce cikin alamomin tashi alkiyama. Abu na huɗu da ya kamata mu lura da shi cikin wato ƙawata masallaci sama da abin da ya dace a yi shine wannan wato ƙawata masallacin zai canza ko yana canza niyyar mutane daga yin aikin alkhairi, ya zama kuma sun zo suna alfahari, suna yin ma juna ƙafafa, ana alfahari, masallacinmu ya fi masallacinku kyau, mu mun kashe naira miliyan kaza a masallacinmu, ku ko naku bai wuce miliyan kaza ba, masallacinmu mun fi kashe kuɗi, masallacinmu mun sa kaza, mun sa kaza a ciki, mun sa kaza a ciki, mun sa kaza a ciki, mun sa, ku ba ku sa kaza da kaza a cikin masallacinku ba, saboda haka masallacinmu ya fi masallacinku. Duk ba shi ne abin lura a wurin sallah ba. Abin lura shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa. Ya za a karɓi sallanka kuma ka ji tsoron Allah, ka mai da zuciyanka a cikin sallan, kuma ka mai da zuciyanka a wurin sallan. Al-Imam al-Baghawi yana cewa Da ya zo yana sharhin wannan hadisin ya ce wal ma'ana annahum yuzakhrifuna al-masajid wa yuzayyinunaha. Ma'anan wannan shine mutanen da za su zo a baya kafin tashi alkiyama, za ka ga suna ƙawata masallaci, suna masallaci kwalliya, thumma yaq'uduna fiha. Sai kuma idan sun gyara masallacin, sun ƙawata, sun sa kayan kwalliya, sun ƙawata masallatan sosai, sai su yaq'uduna fiha, sai su zauna a cikin masallacin, wa yatamarun, suna gardama, suna alfahari, wa yatabahun, suna yin alfahari ya junansu, suna gardama. Wala yashtaghiluna bizikr, ba sa shagalta da ambatan Allah, wa qira'atil Qur'an, kuma ba sa shagaltuwa da karanta alqur'ani, wa sala, ba sa shagaltuwa da sallah. Za su zauna ne mutane na sallah, su kuma suna gardama, suna alfahari, ana gardama, ana cewa masallacinmu ya fi masallacinku, masallacinku ya fi namu, haka ne da sauransu. Wannan alama ce cikin alamomin tashin alkiyama wanda kuma lallai ya wajaba mutane su nisanci wannan abin. Amma kamar yadda na gabatar tun a farkon farin wannan karatu da muke yi, ba duka alamomin tashi alkiyama ba ne suke zama haramun. A cikin alamomin tashi alkiyama akwai haramun, a cikin alamomin tashi alkiyama akwai wani abu wanda ba haramun ba ne, abu ne na ɗabi'a kawai, ana nuna maka ne lokaci yayi, kowa ya kamata ya ɗauki izina, amma ba haramun ba ne, kamar yadda za mu ji a gaba wasu. Amma wasu tabbas kuma ga su alamun tashi alkiyama kuma haramun, wasu kuma alamomi na tashi alkiyama amma ba haramun ba. Mun gama da wannan alama cikin alamomin, za mu shiga alama ta gaba. Alama ta gaba ita ce at-tatawul fil bunyan, wato yin benaye ko kuma gine-gine masu tsawo. Ya tabbata a hadithin Annabi alaihi salatu wassalam, hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, da hadithin Abu Huraira, al-Imam Muslim kuma ya rawaito shi a hadithin Umar, hadithu Jibril, cewa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yana zaune, kana yaman barizan linnas, ya zauna a cikin mutane yana zaune, id tala alaina rajulun, sai ga wani mutumi ya zo, shadidu bayadu thiyab, kayan shi fari kwal, shadidu sawadi sha'ar, gashi gashin shi baki kirin, la yura alaihi atharu safar, babu alamun tafiya a jikin shi, wala ya arifu minna ahad. Duk da haka kuma da gani kawai daga kamar daga gida ya fito ya shigo, amma kuma alama a kusa yake, amma cikin mu ba wanda ya san shi, da a kusa yake yadda an san shi, amma kuma ba alamun tafiya yi. Falar fi mana hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhidayhi, har ya zuwa zama da yayi ma Annabi alaihi salatu wasallam tambayoyi akan musulunci. Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi amsa akan menene musulunci. Yayi ma Annabi alaihi salatu wasallam tambaya akan imani, Annabi ya bashi labari, ya bashi amsa akan imani duka. Idan Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi amsa zai ce sadaqt, kayi gaskiya, kayi gaskiya. Sa'an nan kuma ya tambaye shi akan ihsani, me ihsani, ya bashi labarin me ihsani. Duka tambayan da yake mishi yana ce mishi kayi gaskiya. Su Sayyidina Umar suke cewa sai muka yi mamaki, ta yaya zo yana tambayan Annabi alaihi salatu wasallam kuma in ya bashi amsa ya ce yayi gaskiya. Can sai ya tambaye shi to mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bai sani ba. A wata riwaya ya ce mal mas'ul anha bi alam min sa'il, da mai tambayan da wanda ake tambayan ba wanda ya sani a ciki. Walakin sa'uhaddithuka an amaratiha, a wata riwaya sa'uhaddithuka an ashratiha. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ban sani ba, kai ma baka sani ba, amma zan baka labari, zan maka bayani akan alamominta. Daga ciki alamomin da ya kawo ya ce wa antar al-hufata al'ura al'ala ri'a sha'i wal baham, riwayan Abu Huraira a Bukhari, ri'a sha'i wal baham ya tadawaluna fil bunyan. Annabi alaihi salatu ya ce zaka ga al'ala, al'ail matalauci, al'aila talauci, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Al'aila talauci, al'ail matalauci, yana cikin waɗanda ba sa shiga aljanna in ji Annabi alaihi salatu wasallam. Al'ailul mutakabbir, matalauci kuma ga girman kai, baya shiga aljanna in ji Annabi alaihi salatu wasallam. Al'alatu jam'i ne na a'il, Fuqara, matalauta. Alhufa, ba su da takalmin arziki. Ko da suna takalma, amma ba takalma ne wa'inda za a kira zuwa da suna takalma ba, ba takalman arziki ba. Al'ura jam'u arin, ba su da tufafi na arziki. Ba wai suna tafiya tsirara ba ne, a'a. Abinda Annabi alaihi salatu wasallam yake nufi da al'ura ba al'urwil kamil ba, ba wato tsirara tantagaren tsirara ake nufi ba, a'a. Tufafi ne wanda saboda lalacewan tufafin nan ma bai cancanci ka kira shi tufafi ba, saboda ba tufafi ne na arziki ba, ba tufafi ne mai kyau ba. Ri'a sha'i, suna kiwon tumaki. A riwayan Bukhari albaham, suna kiwon ƙananan dabbobi. Ana nufin ga su makiyaya, ga su matalauta, ba su da komi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwararo musu dukiya, ya tatawaluna fil bunyan. Kaga sun yi gine-gine, manyan gine-gine, gine-gine masu tsawo, gine-gine waɗanda za su kashe musu kuɗi. At-tatawul a nan malamai suka ce imma tserereniya suke wurin tsawon gine-ginen, ko tserereniya wurin kashe maginin kuɗi. Duka ma'anar duka tatawul ne, duka wannan tatawul ne, wato tserereniya ne duka. Kuma wannan alamu ne na tashi alkiyama. Ga su matalauta, ba su da komi, mutanen ƙauye, amma su yi dukiya, su yi arziki, su shigo gari, su yi gine-gine manya-manya, su zama masu dukiya, dukiya ta wadace su, zama suna alfahari, suna tserereniya wurin wato yawan gidaje da yawan ɗorin benaye da kuma yawan nawa aka kashe. Idan ka bi shi za ka ga in ka je ƙauyensu ƙila saboda lalacewan ƙauyen, ƙila ko a cikin ƙauyen ko ruwa ba za ka iya sha ba saboda ƙyama. Amma za ka je manyan birane ka ga irin gidajen da suke ginawa. Wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Wasu malaman suna ba da misali, suna cewa wannan ya taƙaita ga Larabawa ne, wannan yana nuna Larabawa ne da ba su da komi, saboda a wata riwaya an ce manhum, ya ce al'arab. Su waye wa'innan mutanen? Ya ce Larabawa. Suna ƙauye, mutanen ƙauye ne, za su zo a kwararo musu dukiya, su yi gine-gine masu kyau, masu ban sha'awa, su shigo birane su yi dukiya. Na'am, amma dai hadithin Annabi alaihi salatu wasalam idan ya saki magana, wato ya yi itlaƙin magana, to baya nuna cewa a taƙaita shi akan wa'innan mutanen in ba dai wani dalili ne ya taƙaita su ba. Idan ba haka ba, ko a wurarenmu idan aka lura za a ga mafi yawan waɗanda suke zama manyan mutane, su zama manyan-manyan kwamishinoni, gwamnoni, shugabannin ƙasa, ka gansu sun zama manya-manyan masu kuɗi, sai ka gansu ainihin mutanen ƙauye ne a asalinsu, su da iyayensu ba su da komi, ba su da tufafin arziki, ba su da wato takalmin arziki, ba su da komi, kiwo ma suke yi, abincin arziki ba su da shi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwararo musu dukiya. Bayan ya kwararo musu dukiya, ya sanya su shigo cikin garuruka, su yi gine-gine manya-manya. Wannan yana nuna alamomin tashin alƙiyama. Kuma kamar yadda na ƙaddamar a baya, ba wai ya taƙaita ga Larabawa ba ne. An ɗaga mun hannu ana cewa ya kamata in dakata a nan, zan dakata a nan. Amma in Allah ya yarda, Allah ya sake haɗa mu a haɗuwa ta gaba insha Allahu, zan tashi daga wannan alama cikin alamomin tashin alƙiyama, saboda akwai abubuwa da yawa da ya kamata in faɗi game da wannan alama ɗin kuma ban faɗi ba. Saboda haka insha Allahu idan mun haɗu akan wannan za mu tashi. Allah ya ƙara, wato Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da shi, Ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guji mata. Allah tabaraka ta'ala ya saka ma wannan gidan TV Wisal Hausa TV da alkhairi, ya sanya wannan ayyuka da suke yi a mizanin kyawawan ayyukansu. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى.